Tijjani zai zo ya tarar da Alfatuhul Akbar, wanda ba a taɓa buɗe ma wani waliyi ba a faɗin duniya ga baki ɗaya. Wato manzan Allah shi yayi kyautan matsayin, sai ya zamanto ɗariƙan Shehu Ahmadu Tijjani ba ma tana bin wancan silsilan da na faɗa mana ba ne, wancan silsilan da take ɗauka daga Al'imamul Junaid ta dangane da Sayyidina Ali. Sai ya zamanto ɗariƙan Shehu Tijjani mubasharatan tsakaninsa da manzan Allah, Annabi ya ba shi waɗannan muridan.
You get it?
Annabi ya ce masa, "Almajiranka sun zama almajiraina." Annabi ya ce masa, "Muridanka sun zama muridaina." Annabi ya ce masa, "Sahabbanka sun zama sahabbaina." Wani zai ce, wai yaya za a yi wanda tsakaninsa da manzon Allah shekara 1150, sannan kuma ya zo ya ce ya haɗu da manzan Allah, manzan Allah da ya yi wa fati sama da shekara kaza? Tambaya za ka yi, fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamu. Idan baka san abu baka tambaya, amma kar ka zamanto jahilin da bai sani ba kuma baya son ya sani, kuma yana ikirarin ya sani, kuma yana bankaura ma wanda suka sani. Kar ka zama haka. Tambaya, yaya aka yi Shehu Tijjani ya haɗu da manzan Allah? A mafarki ne, ido da ido ne? To ba a mafarki ba ne, ido da ido suka haɗu da manzan Allah.
Think say they wise.
To.